Muna wa Allah godiya da ba mu damar haɗuwa karo na biyu a wannan mako domin ɗorawa a inda muka tsaya, darasi na 79 kenan na darussan wannan littafi Al-Muharrar fil Hadith, wallafar al-Imam Muhammad ibn Abdulhadi Al-Maqdisi, Allah ya masa rahama, wanda muke tsintowa daga cikin littafin Tawdihul Muqarrar fi Sharhi Ahadith al-Muharrar, wanda muke fata Allah Ubangiji ba mu damar kammala shi. Jiya mun karanta hadisi na 216, yau kuma za mu ci gaba. To amma kafin mu ci gaba, nau karatunmu na baya, ba jiya ba ko shekaran jiya. Akwai fa'ida da ta rage daga cikin fa'idojin da muka karanta guda 19, akwai ta 20. A cikin wancan hadisi da ya yi magana akan siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisan nan guda biyu da na Abu Huraira da kuma hadisin Abu Humaid As-Sa'idi. Wannan fa'ida ita ce muka ce fa'idatul latifa fil jam'i baina hadithil musi'i salatahu alladhi nasahahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama wa amarahu bil i'ada, wa hadithi Muawiyah ibn al-Hakam al-mutakallimi fi salatihi alladhi nasahahu alayhi salatu wassalam wa lam ya'murhu bil i'adati kama taqaddam. Huwa at-tafriqu bayna fi'l al-mahdhur wa tarki al-ma'mur. فترك المأمور لا يسقط مع الجهل أو النسيان متى أمكن تداركه، بخلاف فعل المحظور. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى في كتابه الشرح الممتع: وأما ترك الواجبات فلا يسقط بالنسيان والجهل والإكراه متى أمكن تداركه، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: من نام عن صلاة أو نسيها فليصلها إذا ذكرها، فلم تسقط عنه بالنسيان، ولأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يسقط الصلاة الحاضرة بالجهل كما في حديث المسيء صلاته، أمره بالإعادة مع أنه جاهل لأنه ترك مأمورا، والمأمورات أمور إيجابية لا بد أن تكون، والمنهيات أمور عدمية لا بد ألا تكون. ثم إن المأمورات يمكن تداركها بفعلها، لكن المنهيات مضت، لكن إذا كان في أثناء المنهي فيجب التدارك بفعله. To, abinda nan yake cewa wata fa'ida ce boyayya da za ta yi mana amfani wajen haɗa tsakanin hadisai guda biyu. Nan mun karanta hadisin Abu Hurairah da ya ce mutum ya yi sallah, sallarsa sai ba ta yi kyau ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ya sake. Ya yi ta maimaitawa, duka guda ukun ba su yi kyau ba, da ya koya masa mai kyau sai ce ya sake mai kyau. Ina fata ana fahimta. To amma a baya kaɗan a cikin shuruɗus salah mun karanta wani hadisin cewa wani mutum, Muawiya ibn al-Hakam, ya shigo masallaci, ana cikin sallah sai ya jona sallah, sai ya atishawa ya ce alhamdulillah, na kusa da shi sai ya shiru, sai ya taɓa shi ya ce kai, ya na ce alhamdulillah ba za ka ce mai ramukallah ba? Yana ta taɓa shi yana ta magana ya yi shiru, shi kuma mutane suna ta buga cinyarsu suna nuna masa cewa ba a magana a sallah, shi kuma bai sani ba. Aka idan da sallah sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, ce da shi kaga inna hadhihi sala la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. A cikin sallah ba a magana, Maganan mutane babu ita daga yanzu. Ya koya masa ya ce kar ya sake magana. A nan ba mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya sake sallah ba. Magana a cikin sallah tana ɓata sallah ko ba ta ɓatawa? To sallah ta ɓaci ko ba ta ɓaci ba? Ya yi magana ko bai yi magana ba? Amma bai ce ya sake sallah ba. Wannan kuma sai ya ce ya sake sallah. Ya za mu haɗa tsakanin waɗannan guda biyu? Kuna fahimta? To shine fa'ida ce da ya kamata mu gane a babin a usulul fiqh. Akwai bambanci tsakanin al'amru bi fi'li ma'mur da kuma al'amru bi tarki mahzur. Idan Allah ya yi umarni akan a aikata, akwai bambanci na matakin matsayi tsakaninsa da Allah ya yi umarni akan kar a aikata. Idan Allah ya ce a aikata, yana umarni ne akan a samar da abin da babu. Idan Allah ya ce kar a aikata, Allah Maɗaukakin sarki yana nufi kar a yi abin da akwai. Haka ne? Kada a aikata abin da akwai. Ko kar a aikata abin da akwai, ko kar a samar da abin da dama babu. Akwai, amma kar a yi shi, ko kuma babu, don haka kar a samo shi. Amma shi ma'anan ma'amur shi ne babu dama, don haka a samar da shi. Yanzu idan Allah ya ce ka yi sallar azahar, akwai azahar ɗin ya wurinka? Babu, ka kawo ta ne sai a same ta. Da Allah ya ce a yi azumi, akwai azumin? Babu, sai ya zo faman shahida minkum shahara falyasumhu, ya kawo azumin don babu shi. In an ce a yi zakka, akwai kuɗin amma babu zakkar a yi, don haka ka yi sai ka bayar. Duk abin da Allah ya yi umarni babu ne aka ce ka samo shi ka kawo. Kun fahimta? Amma idan Allah ya ce kar a yi, to akwai ne sai ya ce kar ka taɓa, ko kuma babu ne sai ya ce kar ka kawo shi, kishiyar wancan kenan. To a wurin Allah wanne ne ya fi muhimmanci? Na sha ga muku wannan. Da abin da Allah ya sa ka ka yi, da abin da Allah ya hana ka ka bari, wanne ne ya fi girma a wurin Allah? Duka umarnin Allah ne, na a yi da kuma a bari. Wanne ne Allah ya fi bashi muhimmanci? Na a yi sama da na a bari. Kuna fahimta? Na a yi sama da na a bari. To idan Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi, yana da girman da idan ka yi kuskure ko ka yi mantuwa ko ka yi jahilci da baka sani ba, sai yanzu ka sani, to an yafe maka zunubin rashin yi ɗin ne, amma ba a yafe maka yi ɗin ba, sai ka yi. Kuna fahimta da kyau? An yafe maka zunubin da ba za a kama ka da cewa ka ƙi yi ba, amma tun da yanzu ka sani ko ka tuna ko kuskuren ya kau, to dole sai ka yi. Idan ba ka yi ba ne sai a kama ka da duka biyun. Amma idan abin da Allah ya hana ne, to Allah zai yafe maka abun duka biyu ne. Ya yafe maka cewa ba zai kama ka ba saboda kuskure ko mantuwa ko jahilci ya sa ka yi, sannan kuma ba zai ce sai ka sake ba saboda dama babu ne, kuma an ce kar a yi babu, don haka abin da babu sai a yafe shi. Ko kuma akwai ne sai aka ce kar ka taɓa, to ka riga ka taɓa, ya za a yi? Magana ta ƙare ai. Sai Allah saboda rahamarsa duk abin da ya ce kar a yi, idan ka yi da gangan sai ya kama ka. Idan ka yi da kuskure ko da mantuwa ko da baka sani ba, sai Allah ce an yafe kuma magana ta ƙare, kar a sake ɗauko ta. Amma idan an ce ka yi ne sai baka yi ba saboda baka sani ba, sai ka ce da ai ban sani ba, sai ka ce yanzu ai ka sani. Don haka an yafe maka da da baka yi ba don baka sani ba, amma yanzu ba a yafe maka rashin yi ba sai ka yi. Kuna fahimta? Wannan dalilin ne yasa a cikin wannan hadisin magana a cikin sallah akwai ta ne ko babu ita? Babu ita, sai aka hana kar a kawo ta. Sai shi mutumin sai ya kawo ta, kaga yayi abin da aka ce kar yayi ne. Don haka da yayi riga yayi, Aka idar da sallah, sai ya zo sai aka samu idan da baya da uzuri da gangan yayi, sai a ce tashi ka sake sallah. Amma tunda akwai uzurin da bai sani ba, yanzu ya sani, to sai a ce an yafe maka zunubin mai magana a sallah saboda baka sani ba, kuma an yafe maka ba sai ka sake ba saboda baka sani ba ne. Saboda dama hana ka aka yi ba sa ka aka yi ba. Amma almusi'u salatahu an ce ya samar da sallah ne. Da akwai ta? Babu ita, sai aka ce yayi, amma sai aka ce ga irin yadda ake so yi, dole sai yayi irin ta. Da ya zo sai yayi ba irin yadda aka ce yayi ba, don haka kamar bai yi ba ne. Sai aka ce me yasa kai irin wancan? Sai ce ni ban sani ba ne. Sai aka ce to an yafe maka zunubin da, shi yasa ba za a ce karama sallar jiya da shekaran jiya da duk waɗanda kai a yau ba, amma yanzu tunda a yanzu ne kai kuma yanzu ka sani, to sai ka yi ta sake. Kuna gane bambancin? Wannan yasa ku gane a cikin dukkan al'amura na addinin musulunci haka Allah yake mu'amalantar mu. Idan mutum ya zo ya ce, sai ka ce ka ba da zakka, shi ce ai shi bai san ana ba da zakka ba, sai a ce to yanzu ka sani. Da baka sani ba, eh to da shikenan, da baka sani, amma yanzu ka sani, don haka bayar yanzu. Sai bayar dole. Kuna fahimta da kyau? Mutum ya ce shi bai san a cikin musulunci ai dole sai an je aikin hajji ba. Shi ya ɗauka ana zuwa aikin hajji ne in kana so. Eh to da baka je ba, to baka yi zunubi ba bare da bare waccan duk da kana da hali. Amma yanzu idan baka je ba to kayi laifi, dole ka je. Don haka jahilcinsa na da ba zai sa a yafe masa yanzu ba, sai dai ya sa a yafe masa na da, saboda da ya wuce. Amma idan mutum laifi ya aikata, abin da aka hana ne sai ya yi. Mutum ne aka hana kar a sha giya, sai ya sha giya, shi bai sani ba. Ko ya sha giya da mantuwa, sai a ce an yafe kuma magana ta ƙare. Ba za a sake ɗauko wata magana kuma ce to tun da ka sha yanzu to ya za a yi, ana compensate ne abin da ya riga ya wuce ne? Babu, dama ba kawowa aka ce a yi ba, dama kar a kawo ne, shi kuma ya kawo, sai a ce to tashi a wurin, magana ta ƙare. Ya yi zina da uzuri na shari'a, da bai sani ba ko makamancin wannan. To shi yasa duk abubuwa irin laifuka in muka tuba sai Allah ce an yafe su, magana ta ƙare akan abin da aka hana ka. Amma ko da da gangan ne mutum ya aikata, yanzu in ya riga ya tuba to magana ta ƙare ta da. Ba za a zo a ce kuma ga yanda za a rama ba, magana ta ƙare. Amma abin da aka sa ka yi sai ka ƙi da gangan, to wannan sai a ce yanzu kan sai ka yi. Tun da ka tuba to an yafe maka zunubin, amma sai ka yi, saboda dama da gangan ne. Shi yasa wanda ya bar sallah da gangan, zancen da ya fi rinjaye shine sai ka sa shi sai ya rama, saboda ai shi ba jahili ba ne, ba mantuwa bace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nama an salatin aw nasiha, wanda yayi bacci bai farka ba ya makara bai yi sallah ba, a lokacin ta riga ya wuce, to za a ce ta tafi kenan? A fal yusalli sai ya yi ta, tunda yanzu ya farka, uzurin ya kau, saboda an ce a samar da abin da babu ne. Aw nasiha ko ya manta, yanzu sai ya tuna, tunda ya tuna sai yayi. To wanda bai da uzuri kuma fa da gangan shi yayi, shari'a za ta bashi uzuri? Ba wani uzurin da shari'a za ta bashi. Sai a ce to yanzu tun da ka tuna, sallar shekara nawa ce, sallar wata nawa ne, da gangan ka bari, don haka kai. In ba haka ba, wani in ya ji ana bari sai ya ce to ni ma barin bari, daga baya zan tuba. An fahimta? To sai ga ana sa a biya, sai gane aikin baban giwa ne, ko da ka bari ma daga baya sai an ce ka biya. Amma mutumin da ya ce maka shekararsa 20 yana zina, shekararsa 20 yana shan giya, shekararsa 20 yana kaza, sai ya zo ya ce maka ya tuba, yana tuba sai ka ce je ka tsakaninka da Ubangiji, dama an ce kar ka samar ne, sai ka samar, yanzu kuma ya riga ya wuce, don haka ba a biyan bashin wannan, je ka tuba tsakaninka da Allah, magana ta ƙare. Kuna fahimta? Abubuwa guda biyu ne a shari'a ba a ɗauke su, sai dai a ɗauke maka zargi a wurin Ubangiji, shine ba za a ɗauke maka haƙƙin ba. Da aiki na wajibi na haƙƙin Ubangiji Da kuma haƙƙi tsakaninka da bawa. Haƙƙi tsakaninka da bawa shi ma Allah idan ka tuba zai yafe maka nasa, amma sai ka je ka biya bashi. Shi yasa yanzu idan ka yi damfara sai ka ɗebi kuɗin wani, ko ka yi sata ka kwashi kuɗin wani, ko ka yi fashi ka ƙwace kuɗin wani, ko aka baka wani saƙo sai ka cinye, ko aka baka ajiya ta amana na kayan marayu ko wani abu ka raba sai ka ɗebi wani abu a ciki. Sai yanzu ka zo ka tuba, sai ka ce ya Allah na tuba na daina. To sai a ce Allah ya yafe maka rabi, rabin kuma nasa kenan, saura na mutanen je ka ba su kuɗinsu, kar su zo ranar kiyama su kama ka, shikenan. Amma shi Allah nasa haƙƙin a matsayinsa na Ubangiji, in ka yi laifi ka tuba ya karɓa, abin da ya rage shi ne haƙƙinsu, shi ba zai yafe maka ba, sai ka je ka yafe, sai ka je ka nemi su yafe maka, in ba su yafe ba ka biya su kuɗinsu. Ina fata ana fahimta. Shi yasa malamai suke cewa akan wannan, ad-daruratu tubihu al-mahdhurat wad-daruratu tuqaddaru biqadariha wad-daruratu la tubtilu haqqal ghayr. Lalura tana iya sa a halatta maka haram. Sai dai fa lalura ana kaddara ta ne daidai gwargwadon iya ƙarfinta, iya yadda aka yadda ka yi ta. Kar ka wuce gona da iri ka ce duka lalura ce. Sai aka ƙara gaba ka ce amma fa lalura an halatta maka ka yi, amma ba ta ɓata haƙƙin wani. Idan ka ɗebo mota da gudu, sai ka zo za ka taka birki, sai ka ji birki yaƙi, birki ya tsinke. Sai ka ga kan titi nan za ka daki tirela. Ga nan gefe kuma rumfan mai lemo ne, amma ba mai lemon a wurin, ya tafi sallah. Ga rumfan mai lemo gaba da shi, ga wajen mai kwai gaba da shi, can kuma ga shi an sa tukuban tsire. Don haka sai ka yi kan waɗannan, sai ka fasa, ka wargaza lemo, ka fasa ƙoyaye, sannan kuma ka kaɗe tumakin da aka ɗaure su a wurin, sannan ka zubar da naman mai nama. Sai ka tashi ana inna lillahi, an gama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ba zai kama ka da laifin fasa lemo ba, tunda ba da gangan kai ba. Allah ba zai kama ka da laifin fasa kwai ba. Allah ba zai kama ka da laifin kashe tinkiya ba, amma za ka biya su duka kuɗaɗensu. Sai a maka lissafin su sai ka biya. Saboda shi Allah baya shiga wannan. Wannan shi laifin na ganganci ne, ba za a kama ka ba tunda ba da gangan kai ba, amma kuma za a sa sai ka biya. Don haka da haƙƙin wani sai an biya. Haka ne yanzu wani ya nuna maka bindiga ya ce ko ka share wani da mari ko a harbe ka. Da mari da harbi wanne ya fi sauƙi? Mari. Sai ka yi bismillah sai ka danna masa mari. Sai suka watse suka tafi, sai ka gyara kuma tun ka sai rama. Kuna fahimta? Ko kaucewa ba za ka yi ba. Saboda shi an ce in ya kauce za a harbe shi, kai ma yanzu in ka kauce Allah zai harbe ka. Za ka sai ka tsaya sai ya mare ka iya gurgurdon marin da kai masa. In ya ce ya yafe wannan kuma magana ta ƙare. Kuna fahimta da kyau? Wannan shine adalci na musulunci. Lalura tana halatta haram, shine ka fasa kwan wani. Amma lalura ba ta ɓata haƙƙin wani sai ka biya shi kwansa. Shikenan. Allah ba zai kama ka da laifin ka fasa kwai ba, amma kuma Allah ba zai ɓata haƙƙin shi mai kwai da aka fasa ba, sai a biya shi. Kaga ya samu yayi ciniki cikin sauƙi kenan. Ina fata ana fahimtar wannan da kyau. To wannan shi yasa don haka kar mutum ya samu iskali akan wannan an ce rama, wannan an ce kar ya rama. Shi yasa idan ba ku manta ba a cikin babin haila, matar da a yanzu ta ji hukuncin cewa jinin da kike yi a yanzu nan ai ba jinin haila ba ne, ai ba jinin haila ba ne. Don haka wannan jinin da ya zarce daga kwanakin al'adarki da ba kya sallan nan, ai ya kamata a ce kin yi sallar su. Ta ce, cap, to ai ni ko yanzu yau kwana kaza, ai ni tun dama haka nake yi, ni sai na ga ya tsaya. A ce, a to ai kunna la na'uddu sufrata wal qudrata ba'da tuhuri shay'an. Don haka ya za a yi sai a ce rama sallar yau, amma duk sauran sallolin da suka wuce an yafe miki saboda jahilci. Shi yasa hadisin Hamna bintu Jahash, Fatimatu bintu Qais, Da duk waɗancan bintu Abi Hubaish, dukkan su Annabi bai ce su rama sallolin su na baya ba, saboda abubuwa ne wanda suka yi akan jahilci. Amma na yanzu sai ka rama wannan sallah. Shi yasa almusi'u salatahu ba a ce rama sallolin baya ba, amma na yanzu aka ce yayi saboda jahilci. An fahimta ko? To a cikin babukan abin da aka ce ka kawo, wannan shine yadda ake ta'amuli da su. Ina fata mun fahimta. To yanzu sai a karanta hadisi ɗaya cikin hadisai da za mu ɗauka. Ina gani lokacin nan sai dai mu ɗauki guda ɗaya kawai.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان إذا قام إلى الصلاة قال: وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين، إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت، أنت ربي وأنا عبدك، ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت، لبيك وسعديك، والخير كله في يدك والشر ليس إليك، أنا بك وإليك تباركت وتعاليت، أستغفرك وأتوب إليك. وإذا ركع قال: اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت، خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي وعصبي. وإذا رفع قال: اللهم ربنا لك الحمد ملء السماوات والأرض وما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. وإذا سجد قال: اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت، سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره، تبارك الله أحسن الخالقين. ثم يكون من آخر ما يقول بين التشهد والتسليم: اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. رواه مسلم.